Excellency, mun nemi gudunmawarka ka zo wannan wuri don ka sa albarka akan wani ƙware-ƙwaren yunƙuri ko ƙoƙari da muka yi domin ci gaban wannan wuri na Shari'a Court of Appeal. Domin kamar yadda akan ce, kullum a cikin ido ake yin tsawuriya. Da gwargwadon abin da gwamnati ke bamu, muna godiya, muna kuma fatan Allah ya mai albarka. Allah yana sa albarka cikin abubuwa. Cikin shi ne muka yi ƙoƙari muka yi expansion na wannan office na Grand Kadi. Sannan kuma muka hidda waɗansu chambers guda biyu, ga su nan sauran kaɗan ya rage mana muna yi, da kuma conference hall a tsakani. Sannan kuma bana akwai Kadis guda biyu da suka zama due a canza musu vehicles. Shi ne cikin ikon Allah abin da aka bamu, Allah ya mai albarka, muka samu waɗannan Prados guda biyu. To shi yasa muka gayyace ka domin ka sa albarka cikin wannan al'amari. A kullum ba za mu gushe ba muna godiya akan ƙoƙarin da gwamnati ke yi mana da dafa mana da take ba mu haɗin kai. Babu shakka wannan al'amari yana haifar da ci gaba ga al'amuran shari'a. Mu dai a Shari'a Court of Appeal sai dai abin da ya gaba. Muna samun ci gaba ƙwarai ga ayyukanmu. Da ci gaban samun shari'a, yadda ayyukan shari'a da muke yi. Lauyoyin da ke tare da mu su ne shaida. Sun san yadda abubuwa suka canza da irin ci gaban da aka samu a wannan wuri. Saboda haka muna godiya kuma da fatan Allah ya sa wannan yunƙuri zai ci gaba. Muna gina abunmu akan ayan Alƙur'ani da takan ce, "La in shakartum la azidannakum." Saboda haka muna godiya, don haka muna fata za a yi ƙari akan abubuwan da ake bamu, ba don mun raina ba, sai dai muna godiya ne. Kuma an ce in kun gode za a ƙara muku. So muna godiya. Saboda haka ba zan ɗauki jawabi da surutu da yawa ba. Zan dakata nan, Your Excellency.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikon shi muka taru a wannan wuri domin yin babban al'amari da ya shafi adalci. Kowa ya sani adalci shine ginshiƙin al'umma. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya san irin halittar da ya yi, ya kuma ya wajabta yin adalci a tsakaninmu. Wannan ya sanya shari'a ta zama wajibi a tsarin shugabanci. To wannan muhimmin al'amari a yau, a madadin gwamnan jihar Katsina, wanda aka sanin shi na zo wannan wuri, domin na sanar da shi lokacin da muke wani taro, cewa Grand Kadi ya gayyace ni ya zo ga abin da suka yi da kuma ƙaddamar da wannan motoci da za a ba. Ya ce wani ashe har an so motoci. Saboda haka, mai girma Grand Kadi, da ni da chair cewa cikin wannan wuri, a tsakani ga Allah, gwamnati muna farin ciki da alfahari da ma'aikatar shari'a ta jihar Katsina. Abubuwan da ke faruwa a yau, duk da dai ɓangarorin nan kowa mai zaman kanshi ne, muna aiki da tare, kuma gudunmuwar da kuke badawa tana haifar da zaman lafiya da ci gaban shari'a. Domin a duk inda ba a yin abin da ya dace a lokacin da ya dace, to za ka ga matsalolin al'umma ƙaruwa suke. Saboda haka ma'aikatar shari'a gaba ɗaya, abubuwan da ke faruwa a yau yana taimakawa wajen inganta tarbiyyar mutanen jihar Katsina zamantakewa. Don haka a madadin gwamnati, ƙoƙarin da muke yi a wannan ɓangare za mu ci gaba in Allah ya so. Kuma ƙwarin gwiwar da muke gani bisa ga abubuwan da yadda ake tare al'amura da dukiyar jama'a da ke shigowa ta hannunku, wanda a yau haka katafaren gini wanda kuka fara daga cikin abubuwan da ake bada na gudanar da ayyukan da ya shafe ku, kuma ga motoci an saya domin kare martabar mutanen da ya kamata a ce an kare martabarsu. Domin duk mutumin da ke harkar shari'a, kare martabar shi ake, kare mashi mutunci ake. To don haka abin da kuka yi abin yaba ne ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah a ɓangaren gwamnati za ku sami masu kulawa da kyautatawa insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya muku sakayya.